الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Barakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 28 ga watan Shawwal shekara ta 1443, da kuma shine yazo daidai da 29 ga watan biyar miladiya ta 2022. Majalisin na karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Kafin mu tafi hutun Ramadan, mun ɗauko magana akan ghazwatu Mu'tata, ma'arakatul Mu'tata, ma'arakatu Mu'tata. Zamu tashi taharrukul jaysh al-islami mubagatati halat rahiba. Zamu tashi ne inda malaki magana akan tafiyar da sojojin musulmai suka yi suka tunkare sojojin Rumawa da kuma ba zaton abin da ba su yi tsammani ba suka gani. Kafin mu tafi hutu mun faɗi cewa wannan yaƙin ma'arikatu Mu'tata a tarihin musulunci kakaf, idan ana maganan yaƙin da musulmai suka sha wahala, na daga cikinsu ana sa Mu'tata. Ka iya cewa kaman babu wani yaƙi mai tsananin tsoro matuƙa da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ga firgici da bala'i sama da wannan yaƙin Mu'tata ɗin. Ko da babu komai, Bahaushe na cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa a yaƙin mutum 3,000 ne kacal suka tafi suka yaƙi mutum 200,000. Musa, akwai hatsari ba? Sojoji 3,000 rak su tinkari sojoji 200,000. Wanda kar ka manta sojoji 3,000 nan fa Larabawa ne. Wanda a wancan lokacin idan ana maganan ƙarfin soja da ƙwarewar yaƙi da makamai, Larabawa ba sa cikin wadda a duniya ake lissafa su da suna wannan ƙwarewar. Amma Rumawa suna daga cikin wata a duniya yanzu, kamar yanzu da kana ji ana cewa ƙasashe mafiya ƙarfin soja, a da Ruma na ciki, Rumawa na ciki, Rumawa na ciki. Haka suka yi taron dangi su kaɗai ma Rumawa mutum 100,000 suka haɗa. Suka haɗo wasu mutane 'yan ƙabilu daban-daban 100,000 suka mara musu baya. Shi yasa ba taɓa yaƙi na jina-jina, yaƙin da aka yi yaƙi ga mari ga goro ba irin yaƙin Mu'tata. Wannan yaƙin ya faru ne kamar yadda muka faɗa kafin mu tafi hutu a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To su wayannan mutanen addinin da suke bi shine addinin Nasara. Annabi Isa alaihi salatu wasalam suke bautawa, addinin Nasara suke bi. Wadda abin da ya jawo yaƙin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo sahabansa mai suna Al-Haris ibn Umair Al-Azadi. Mazala ya bashi wasiƙa ya kaiwa sarkin Busra, da Busra na ƙarƙashin mulkin Kaisara, wanda dukkansu addinin da suke bi shine addinin Kiristanci. Mazala ya bada wasiƙa a kaiwa sarkin Busra. To akwai wanda daga cikin ma'aikatansa mai suna Shurahbil bin Amr al-Ghassani. To shi wannan yana daga cikin wadda suke aiki ƙarƙashin shi wannan sarkin Kaisar, sarki Kaisar ɗin. To sai ya fito ya tare wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama shi.
Ya ɗaure shi tam, ya kai shi ga Kaisara, ya gurfanar da shi a gaban Kaisara, ya fille masa wuya. Wannan abin da shi wannan mutumin ya yi sai zama ya fusatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske. Dan a ƙa'idar yaƙi ba a kashe mutum biyu. Da duk mutumin da ya zama ɗan aike tsakanin sojoji guda biyu, tsakanin mayaƙa guda biyu, shi mai kai kawo ne, ba a kashe shi. Da kuma wanda yake ƙoƙarin yin sulhu tsakanin wannan sojojin da wannan sojojin, shi ma ba a kashe shi. To kisan da suka wa wannan mutumin sai ya zama daidai yake da sun tsokano manzo Allah da yaƙi. Wani abu ne tun a tarihin duniya a da an sani waɗannan mutanen ba a kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da labari ya riske shi, manzo Allah ya ji bakin cikin wannan kisan wulakanci da aka wa wannan mutumin. A take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sojojin mayaƙa mutum 3,000. Da wannan mayaƙan, a in dai ba dan abin da suka tunkara wani abu ne da ya wuce misali ba, a wancan lokacin sun kai mayaƙan da ko'ina suka shiga su cin nasara. Da haka manzo Allah ya haɗa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama haɗa sojojin sai ya ce musu, to shugabanku a wannan yaƙin, kwamandan ku na fari shine Zaid ibn Harisa. Amma idan an kashe shi, Zaid, in an kashe Zaidu bin Harisa, to Ja'far wan Ali bin Abi Talib, Ja'far ya zama shine zai jagoranci yaƙin. Idan ya mutu kuma, to Abdullahi bin Rawaha ya zama kwamandan yaƙi. Wannan abin da manzo Allah ya faɗa kawai za ka gane cewa mutanen nan gaba ɗaya kashe su za a yi. Annabi ya ce an kashe wani to wani, an kashe wani to wani, an kashe wani to ai duka shi za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya da cewa in kuka tafi a nan daga garin Madina, kar ku tsaya ko ina sai kun je inda aka kashe Al-Haris bin Umair Al-Azdi, sai kun je wajen za ku tsaya. In kun je wajen, ba cewa ne kuna zuwa ku fara yaƙi ba, ku kira mutanen zuwa ga addinin musulunci, don buƙatar mu kullum shine a gyaru a musulunta. Ku kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Idan a hakan sun karɓa addinin musulunci sun amince, manzo Allah ya ce kada a yi yaƙi. In sun ƙi karɓar musuluncin, ka kunna toci kawai. In sun ƙi karɓar musuluncin suka nemi a gwabza yaƙi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku nemi taimakon Allah a kansu, ku yaƙe su. Wannan kaga yake nuna maka ba wai da zunzutun ƙarfin ku ba ne za ku yaƙi, ku nemi agajin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka je garin su, ku yaƙe su da sunan Allah, kuma ku yaƙin dan Allah, kuma iya wanda ya kafirce Allah shi kaɗai za ku yaƙa. Annabi sai ya musu jan kuni da abin da zai iya sa Allah ya cire nasara da taimako a gare su. Manzo Allah ya ce abu na fari shine kada ku yi ha'inci. Yin ha'inci zai iya sa Ubangiji ya jarrabe ku. Sannan kuma idan aka tara kayan ganima kafin a raba, kada ku yi sata. Eh, wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyama. A kayan ganima da aka tara kafin a raba, kada a yi sata. Manzo Allah ya ce sana abu na uku shine kada ku yadda ku kashe yara ƙanana. Shanan ba mayaƙi ba ne ai. Yaro ƙarami wannan me za ka kashe shi dan baban shi arni ne? Kada ku kashe yara ƙanana. Manzo Allah ya sannan kuma kada ku kashe mata. Mace ai ba gwarzuwa bace ai. Idan ka ji yaƙi sai ka kashe mace, to kuma me kai? Wani burgewa kai? Kana namiji ka kashe mace. Amma sai dai ta ɗauko makami za ta yi yaƙi, to yanzu a nan ta zama ta miji, sai a kashe ta. Manzo Allah ya ce sannan dukkan tsoho tukub kar ku kashe shi. Dukkan fada-fada da Reverend Fathers da suke cikin ɗakunan coci, manzo Allah ya ce kada ku je har inda suke bauta ku ci za ku kashe wannan mutanen, dan galibin su ba yaƙi suke ba. Manzo Allah ya ce ko da kuna yaƙar su, duk gonannakin su da suke da dabinai da itace na kayan marmari, bishiyan mangoro da dabino da lemu, manzo Allah ya ce duk kayan itace, manzo Allah ya ce kada ku je ku babbata bishiyoyin ko ku sassare su, kada ku yi, ai su ba yaƙi suke ba ai. Manzo Allah ya ce sannan kuma idan ku samu gini yana nan a tsaye, To kada ku zo ku rusa gidajen mutane ko kuna yaƙi. Annabi ce wannan baya daga cikin karantarwar musulunci. Yasa ba daidai ba ne a zo ana yaƙi a saka bomb a gidajen mutane ko a saka bomb a shagunan mutane, ba daidai ba ne wannan. To mun yi magana ma kafin mu tafi hutu akan bankwana da sojojin musulunci suka yi da kuma kukan da Abdullahi ibn Rawaha yayi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama kintsa su gaba ɗaya, sai mutanen gari gaba ɗaya suka fito za su musu bankwana, saboda an ga runduna mafi girma da Annabi ya tayar. Runduna ce mafi girma da aka sai aka za musu bankwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa suka yi sallama da mutanen su. Abdullahi ibn Rawaha sai aga ya fashi da kuka. Aka ce ya Abdullahi ibn Rawaha, me yasa ka kuka? Yace wallahi ba wai tunanin san duniyar nan yasa ne kuka ba, na zubda hawaye ba. Yace na yi kuka ne saboda wata aya da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa. Allah yana cewa in minkum illa wariduha, kowane mutum a cikin ku sai ya shiga cikin wuta. Kana la rabbika hatman maqdiya. Wannan wani abu ne aka a wajen ubangijinka ya riga ya hukunta shi, ya riga ya yi stamping cewa kowa ta cikin wuta zai wuce. Ya to ni dai na san Allah ya ce dole sai na shiga wuta, amma Allah bai gaya min zan wuce ko zan fita ko ba zan fita ba. Shine kawai yake sa ni kuka. Shiga dai Allah ya rantse sai na shiga, amma zan fitan na shiga shine abin da ban sani ba, shi yasa hankali na ya tashi. Mutanensa suka ce musu, muna muku fatan Ubangiji ya mu'amalance ku a tafiyar ku har zuwa dawowar ku zama ƙarƙashin kulawar Allah. Muna fatan Ubangiji ya dawo da ku gida lafiya da ganima, a ci nasara a yaƙi. To hayi wata wasu baitin waƙoƙi da mun karanta su kafin mu tafi hutu. Yace lakinnani as'alu rahmana maghfiratan wa darbatan dhata far'in taqdhifu zabada aw da'natan bayda harrani mujhizatan bihirbatin tunfidhu al-ahsha'i wal kabida hatta yuqalu idha marru ala hadathi ya arshadallahi min gharin wa qarrashada. Mun karanta wannan baitin, mun yi sharhin sa. To inda za mu tashi yau shine sojojin musulmai yanzu sun fita sun yi bankwana. Aka yi bye bye, manzo Allah ya musu bankwana, suka ɗunguma suka tinkari ɓangaren ƙasar Sham. To malam zai ba mu labarin taharrukul jayshil islami, ga sojin musulmai sun tashi wa mubagatatihi halatur rahiba, amma sai suka ga wani abu da ya musu bazata wanda ya tsorata su. Menene wannan abin? Malai ce taharrakar jayshi islami fi tijahi shimal. Sojin musulmai suka ɗunguma suka tafi ɓangaren arewa, da suka fita a garin Madina sai suka karkata zuwa arewacin Madina, hatta nazala Ma'an, har sai da suka je wani waje da suka aike masa Ma'an, suka yada zango min ardi Sham, wanda wannan Ma'an din yana cikin ƙasar Sham, Syria a yanzu, min mayil Hijazi shimali. Mali ce wadda daga wannan wajen kuma ta arewacin kuma zaka tarar da ƙasar Hijaz ne. Wa hina idhin, mali ce a wannan lokacin ne nuqilat ilaihim istikhbarat, kawai sai aka samu wasu rahotanni suka dinga zuwa musu cewa bi anna Hiraqla, cewa fa Hiraqla nazala bi mi'abin min ardil bulqa'i, bi ma'abin. Hiraqla ya ajiye wasu mayaka a wata makoma min ardil balqa, a wani waje da ake ce masa Balqa. Kenan ya ajiye mayaka suna zaman dakon jiran zuwan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen da ake shi albalqa, fi mi'ati alfin min ar-rum, wanda sojojin da ya ajiye na Rumawa mutum 100,000, mutum 100,000 ya ajiye su jira zuwan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan suka zo sai clearing ɗinsu. To yanzu ko 3,000 aka bai 100,000 na ai ka san za a fafata. Hasali ma ka ce a cikin 3,000 nan ba wanda zai tsira. Wandamma ilaihim min Lakam, bayan ya ajiye wannan 100,000 Rumawa kuma sai nemo sojojin haya daga kabilar Lakam wa Juzam, da kabilar Juzam, wa Balqain, da kabilar Balqain, wa Bahra, da kabilar Bahra, Wa Baliyun, da kabilar Baliyu. A wayannan kabilu su ma ya nemo sojojin haya wanda za su taya shi yaƙar sahabban Annabi, 100,000, su ma kuma ya haɗo mutum 100,000 a can gefen. Ga 100,000 nashi, ga 100,000 sojojin haya, 200,000. An gane? Almajlis da shitari bi ma'an. Malai ce to a take ba wani ɓata lokaci aka haɗa wani majalisi, wani council na shawarar gaggawa da wuri akan abin da aka ji labari. A wannan wajen da sahabbai suka yi a ma'an din, a nan suka haɗa mitin na gaggawa akan ya za a yi. Lam yakun almuslimin adkalu fi hisabihim liqa mithl hadha aljaysh al-aramram. Malai ce musulmai a tunaninsu kullum ba su taɓa tunanin za su haɗu tawagan mayaƙan sojoji kaɗai da yawan su ma ya kai mutum 200,000 ba. Ai ko manzo Allah da ya san 200,000 za a tarar, in annabi ya san 200,000 za a tarar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai tura mutum 3,000 ba. Ai tazarar ta yi nisa sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, shi yasa bai san me za a tarar a gaba ba. Da haka sojojin nan suka je suka ga mutum, suka ji labarin gafa mutum 200,000 a gaba suna jiran su, mayaƙa zalla. Allazi bughitu bihi fi hadhihi al-ard al-ba'ida, wadda wayannan mutanen da aka ce suna jiran su, wannan adadin ya musu bazata ne. Kuma kar ka manta, sun yi tafiya daga garin Madina, tafiya mai bala'in nisa ta yadda yanzu dawowa ma kaɗai wani kes ne. An riga an ci tazaran kilomitoci dubunnai. Wahal ya haji mujaishin saghir, mare ce yana iya yiwuwa ne ɗan gutsiran mayaƙan sojoji ‘yan kaɗan su yi faɗa da sojojin da ƙawamuhu thalathatu, wadda sojoji ‘yan kaɗan da ƙawamuhu 3000 muqatilin fa hasab. Kwata-kwata sojojin musulmai fa, mala ya ce ‘yan kaɗan ne wadda adadin su bai wuce mutum 3,000 ba kacal. Ala jaishin kabir, su ce za su kai hari, za su kai attack ma sojoji masu yawan gaske a ramram mai yawa, mithl al-bahr al-khadmi, mala ce kwatankwacin teku mai faɗi. Ta ina za a fara? Ta ina mutum 3,000 za su fara yaƙan mutum 200,000? Qawamuhu mi'ata alfa muqatil, malici wadda zunzurutun mayaka mutum 200,000 ne. Haral muslimun, musulmai da suka yi wannan, suka samu wani labarin a wajen, suka tsaya suka fara tunani yanzu ya za a yi. Sai aka tsaye da wata shawara cewa kamata ya yi mu ɗan dakata yanzu tukunna, mu tsaya mu dakata tukunna mu yi tunani. Wa qamu fi ma'an, suka tsaya a wannan wajen, suka ƙi yin gaba, suka ƙi yin baya, dan gaban ba kyau, bayan kuma Madina akwai nisa. Lailatain yufakkiruna fi amrihim, sai da suka yi kwana 2 suna ta tunani, suna ta mitin, suna shawara, wai ya za a yi. Wannan sahabban Annabi fa, in yanzu ne aka ce sojin musulmai 200,000, mutanen ina ne ma ta zagi Annabi, wani gari ne ma? Yar Niger ce ba, asalin iyayenta yan Niger ba, yar Niger. To a ce misali arnan Akwa Ibom ko Anambra ko ina ina, a ce ga su 200,000, musulmai 3,000, a ce an zo za a yi yaƙi, ai ba magana shawara yi. A shawara me za a yi? A'a, kwana da keke ne ai. A'a, to wani shawara za a yi? An ce mutum 200,000 suna jiran ka a gaba, ku a nan ku 3,000. Tsayawa shawarar ma ya hatsari ne ai. A nan ɗin wace shawara za a nan? A dawo gidan shawara a yi ta a gida tukunna. Eh mana, duk taking cover ne ai. Eh, ai abin da ya fi ƙarfin ka ya riga ya fi ƙarfin ka ai. Wa yanzuruna, suka tsaya suna ta lura akan lamuransu. Wa shawarun, suna ta tattaun, ba irin na yanzu ba ne. Kuna yaƙan mutane ba kwa ganin su. Da yaƙi ne na jiki da jiki ake haɗawa, fata da fata, skin to skin ne. Za ku adda mutum ne ku rincaɓe, wani ma da kasan dan baka za ku koma. Ga takwabinka, ga takwabin shi, ga makarinka, ga makarin shi. To da fa haka ake haɗa yaƙin, gaba da gaba ne. Sun maƙalu, sai suka ce naktubu ila rasulillah. Wasu daga cikin sahabbai suka ba da shawara, abin da ya kamata mu yi shine Mu rubuta wasiƙa mu aika wa manzon Allah fa cewa ga abin da muka tarar. Fa nukhbiruhu bi adadi aduwina, mu gaya masa adadin wanda za mu yaƙa. Fa imma an yumiddana bi rijal, ko dai manzo Allah ya turo mana ƙarin mayaƙa wanda za su iya supplementing ɗin adadin sun can. A lokacin a Madina gaba ɗaya ba mayaƙan da suka yi 200,000 ma. Gaba ɗaya ma Madina ba mayaƙa da suka yi 200,000 ɗin, babu mu a Madina a lokacin. Wa imma an ya'muruna bi amrihi fanumdi lahu, ko kuma idan manzo Allah ya ce a hakan da 3,000 namu mu je mu yaƙin, wallahi kawai tafiya za mu yi dan mun san za a yi nasara. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha. In dai ya ce mu tafi, wallahi tallahi giya ɗaya jallabu za mu tashi da shi. Walakin Abdullahi ibn Rawaha arada hadha ar-ra'yi, amma Abdullahi ibn Rawaha sai ya ce a'a, shi gaskiya bai yarda da wannan ra'ayin ba. A rubuta wasiƙa ma manzon Allah, sai mun jira saƙon annabi ya zo sannan mu yanke hukunci, gaskiya bai yarda da wannan ra'ayin ba. Wa shajja an-nas, kawai ya tsaya ya zaburar da mutane, ya tada musu moral ɗin sai zama very high. Qailan, yana mai ci musu, ya qaum, ya ce ya ku mutane, ku saurara ku ji, wallahi na rantsi hadda Allah, innal lati takrahuna lallati kharajtum tadlibun tutlabun. Yace wallahi wadda ba ku so din, wallahi kuma dan ita ne kuka fito kuke neman ta. Yanzu kuna magana a tura annabi, a turo mayaka, ai waye mutuwa ce ba ku so ai ko? To ai duk wanda ya fito yaƙi ai mutuwa ya fito nema. Da haka akwai wani magana ne na a tsaye ana turo wasu mayaka? Ai mutuwa ka fito nema. Da haka an turo mayaka da ba turo mayaka ba, tunda ita ka fito nema, da da yawa da ba yawa, in dai mutuwa ka fito nema, kawai ka je ka same ta ku haɗu. A shahada, ya ce shahada fa muka fito nema. Wa ma nuqatilun nasa bi adadin, mu kuma musulmai kullum ba mu yaƙan mutane da adadin mu, wala quwwa, ba ma yaƙan mutane da ƙarfin mu, wala kathra, ba ma yaƙan mutane da yawan mu. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. A lokacin da kuke harbawa ba ku Allah ne harba ai. Eh mana, Allah ne yake taimakon mu'mini ai. Wala yansuranna Allah man wala yansuranna Allah man yansuru Allah laqawiyyun aziz. Allah ne yake taimaka mai taimaka addinin sa. Allah ne alqawi, mai ƙarfi ne, al-aziz, mabuwaye ne. Da haka Allah sarki ya alƙawari in dai har ka taimaki addini shi zai taimaka maka. Da haka tunda kuka fito, to Allah zai agaza muku, zai taimaka muku. Da haka in dai kana tunanin ƙarfin mu ne da yawan mu ne, ai an je Hunain ba a ji abin ba. Wa yawm Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, ba da yawan ba ne, falam tughni ankum shay'a. Ranar Hunain yawan ku ya ruɗe ku, amma yawan naku bai amfanar da ku komai ba. Ai ba maganan yawa ba ne, taimako daga Allah ake nema. Mu je kawai mu yaƙi. Ma nuqatiluhum illa bi hadha ad-din, ba mu yaƙan su sai dan sanadiyan wannan addinin, alladhi akramana Allahu bihi, wadda Allah ya karrama mu da shi. Fanṭaliqu, da haka ni shawara ta shine ku tashi mu je mu hausu kawai. Kai ka sa Allahu akbar, aje a hausu kawai. Fa inna ma hiya ihdal husnayayn, ya ce tsakanin kyawawa guda biyu guda tsakanin kyawawa guda biyu za mu samu ɗaya. Imma zuhurun, imma nina naku, imma zuhurun wa imma shahada. Ko dai mu samu nasara, mu ci galaba, mu samu ganima, ko kuma mu mutu mu yi shahada. Ba mu da matsala, kowace aka samu daidai ne. Da haka in ma an yi shahada, da amma muna jiranta, in ma an yi nasara, da amma muna tsammaninta. Wa akhiran, a ƙarshe, istaqara ra'ayu alama da ilaihi Abdullah bin Rawaha. Da ƙarshe dai kawai da ya caji sahabbai, kowa moral ɗin shi zama very high. Kawai suka gafa ba sa ganin 200,000 na a gaban su, kawai suke ganin kaman ma 3,000 masu ma fi yawa. Kawai kowa ya ɗauki takwabinsa, moral high, kawai aka hau kansu. Wallahi imani ne ai. Aljeshi za mu taharrak nahu al'adu, kawai sojin musulmai suka ɗauki takuba, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai aka tunkari kan mutum 200,000 nan. Wa hina idhin, malai ce a wannan yanayin ne, ba da an qadar jeshi damilatayn fi Ma'an, bayan musulmai sun yi kwana biyu a Ma'an, taharraku ila ardil adu, kawai daga nan suka dunguma kawai sai garin arnan. Hatta laqiyatuhum jumu'u Hiraqla. A wannan lokacin tawagar da Hiraqla ya hada suka haɗu da sojin musulmai.
Bi qaryatin min qural Balqa'i yuqalu laha Masharif. A wani ƙauye cikin ƙauyukan Balqa, ana ce wannan garin, wannan ƙauyen Masharif. Thumma dalla adu, abokanan gaba suka matso kusa da musulmai. Su da suka matso suna ganin to ha, su waye ne za mu yaƙa din? Ce waye ce za mu yaƙa? Ha, wayancan wasu ne za mu yaƙa din? Wani hazal musu ila Mutata. Musulmai sai suka musu dabarar yaƙi. Da suka tinkaro inda musulmai suke gadan-gadan, musulmai abin da suka yi shine inda suke tahowa akan in an taho mun taho za mu haɗu ba. Musulmai suna tahowa, suna tahowa, arnan suna tahowa, kawai musulmai suka yi haka, kawai suka juye, suka canza hanya, suka ba wayanne suka tsaya suna ganin to kuma ina za su je. Kaga abin da za su yi shine sun tsorata su gudu ai. Amma su musulmai daga nan sai suka yi dabara, sai suka bar wannan Masharif ɗin, sai suka tafi Mutata. Fa askaru hunaka. Da suka je Mutata, a can suka samu camp inda za su ajiye makamansu da yada zango, inda za a ajiye marasa lafiya, abinci da waye. A nan suka yi camping, dan ba su da camp tukunna. Wa ta'abba'u liqital, suka shirya wa yaƙin tsaf. Faja'alu ala maimanatihim Qutbatu bin Qatadah al-Udhri. A tawagar sojojin da ke gefen dama, kwamandan su aka sa Utba bin Qatada al-Udhri, aka ce kai ne kwamandan su. Wa al maisara, a sojojin hannun hagu kuma sai aka sa Ubadah bin Malik al-Ansari, aka ce kai ne kwamandan su. An gama shirya sojoji 15 15, can kuma 100,000 100,000. Yanzu kaga 1,500 za su yaƙi 100,000, 200,000 za su yaƙi 100,000. Bidayatul qital, malai to yanzu gashi nan za a kunna wutar yaƙi. Wa tanawubul qawad. Malai ce daga nan kuma yanzu za a dinga canza komandojin yaƙi saboda mutuwa da ta faru. Wa hunaka fi Mutata iltaqal fariqan. Malai ce a nan Mutatan Allah ya kaddara za a gwabza yaƙi. Sojojin sirrin caɓe an haɗu. Wa badal qitalil marir, kaman ka iya cewa kowane arni kusan dubunnai ne suke yaƙan musulmi ƙwaya ɗaya. Haka ne? Ba maganan arni ɗaya, biyu, uku ba ne ba, dubunnai ne suke yaƙan mutum ɗaya. Dan karsa wa 100,000 da 3,000, ai gap ɗin da nisa, ai tazarar mutum 97,000 ne fa tsakaninsu. To aka rincaɓe, aka fara yaƙi. To sai zama wa ba da qitalil marir, malai ce aka fara yaƙi mai ɗacin gaske, yaƙi mai ɗaci. 3000 rijal rajul, maliki cewa mutum 3,000 maza, yuwajihuna hajamat 200,000 muqatil. Malai ce suka tsaya suke tare attack ɗin mutum 200,000. Ai ko defense ne ai zai wahala ai. Defense kaɗai ma ai sai a hankali. Malikatun ajiba, malai ce wannan yaƙi ne mai cike da ban mamaki. Tushahidu had duniya, duniya tana kallon wannan yaƙin biddahshati wal hira, da wani abin da yake da cike da ban mamaki kamar bai taɓa faruwa ba. Idan yanzu wanda ba musulmi ba, idan kana bashi labarin yaƙin Mota, za ce a ba a yi ba, kawai dai malaman tarihin ku ne suka rubuta, amma yaƙin ba a yi shi ba. Ta yaya za a ce mana wani wai mutum wai 200,000 sun yaƙi mutum 3,000? Ta ina ne? Mu ba mu yadda an ma yaƙin ba. Kawai dai malaman tarihin ku ne kawai suka rubuta, suka ce an wani yaƙi ba. Duniya har yanzu ba ta yadda, turawan yammacin duniya ba su yadda cewa an yi wannan yaƙin ba ma. Saboda ta yaya za a ce 3000 sun yaƙi 200,000? Ta yaya? Walakin idza habbat rihul iman, malici amma idan guguwar imani, idan iskar imani ta kwaso mutum, ja'at bil ajaib, malici yana aikata abubuwa masu ban mamaki. Lokacin da imaninka ya riga ya motsa ya zabura, da ka za ka yi abin ban mamaki. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi tura su yaƙi. Lokacin sai na Umar ne ya tura su yaƙi. Inda za su je yaƙi yana tsallaken kogi Mediterranean Sea. Mutanen da za a je a yaƙa gaba ɗaya suka tattare kwale-kwalen suka maida bakin gaɓar garin, suka ce sai mutum da za ku tsallako.
Mu ga da za ku tsallako. Sahabin nan ya zauna, shi kuma da yaƙin ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya ga fa mutanen nan fa ba yadda za a tsallaka a je wajen su, kuma babu hanyar da za a bi ta ƙasa a je. Ga su da dawakai. Rana ɗaya ya kwanta mafarki, ya kwanta bacci, kawai sai mafarkin sun wuce ta kan ruwan. Wallahi da ya mafarkin da ya tabbatar daga Allah ne. Ya sake kwanta, ya sake wannan mafarkin, ya tashi ya hau dokinsa, ya ce jama'a kowa ya hau sirdinsa. Aka ce aje ina? A koma gida. Ya ce aje a koma gida a ina? Wallahi wucewa za mu wuce mu je ina? Ya ce garin za mu je. A yaya ina kwale kwale shi dawakan mu za mu wuce. Ya ce zan shiga gaba, duk wanda ya ga na zabar dokina na sa giya, kowa ya biyo ni, kar mutum ya tsaya kawai. Wallahi sahabin ne ya hau dokin sai jalin zami da ya bu dokin nan bura ɗaya, dokin nan ya fita ɗaya, doki yana ganin ruwa kawai da ya ga an yi ruwa da shi, wallahi da ya taka yanda ka san a deza da ke asara yake tafiya. Wallahi haka aka tsallaka, aka yi yaƙin, aka yi nasara. Kuma aka tashi dawowa, suka ce yanzu ina za mu koma? Ya ce ta inda muka zo. A ta ina muka zo? To ta nan za mu koma. Mutum ɗaya ne a hanya dokin shi yayi rigima da shi, kuma dama ya saci kayan ganima, shine kadai ya faɗa ruwan ya nutse, amma duk sahabban da suka yaƙin gaba ɗaya sun tsallake. Wallahi sahabbai suka ce a lokacin da muke tafiya da kanmu akan ruwan, sai muka ji kan ruwan ya ma fi nutsuwa a tafiyar doki akan doron ƙasa. Da akwai tudu da koyi a doron ƙasa, can kuma kaman kwaltar Bauchi ce, kamar wannan sabuwar kwaltar ce da kake tafiya kana ja gajin shu, to haka ake tafiya. Idan imani, idan uban kai shi sa fa manzo Allah yake cewa mutane abin nan daga cikin abin da zaka mafi daɗi a rayuwarka shine Ubangiji ya baka alawar imani, zaka tsamul imani, maradiya billahi rabban, ya da zaƙin imani, duk wanda da Allah ne abin bauta. Wallahi kuma Allah bai ci sun ƙare ba. Har yanzu idan ka tsaya ka bi Allah, ka riƙe Allah, ka kai da'a ga Allah, wallahi abubuwan da Allah zai na maka sai ga yana ba mutane mamaki. Da haka a nan ma haka maliki cewa duniya bata yadda ba. Ita duniya maliki, amma abin mamaki to ai iskar imani ce ta kada sahabban ai. Akadar rayatu Zaid bin Harisa, Zaid bin Harisa ya ɗauki tutar yaƙi. Hibbi Rasulillah, masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala yuqatilu, ya ɗauki tuta, ya riƙe tuta da hannu ɗaya. A tutar musulunci a sama kenan, musulunci har yanzu yana aiki. Takwabi a hannu ɗaya, haka yake yaƙi, tuta a sama, hannun shi da takwabi, bidarawatin baligha, mali ce da ƙarfi mai tsananin gaske. Kada ka yi tsammanin wani hannu da tuta, ka yi tsammanin irin mu ne lakulaku, ba zai wani abin kirki da hannun ba. No, yadda ka san hannu biyu haka yasa. Wala hannu ɗayan nan aikin hannu biyu yake yi. Wa bisalatin la yujad laha nazir, malai ce da kuma gwarzantakan da ba za ka yi kwatanta wani ma da gwarzantaka irin tashi ba, illa fi amsali min abdalil islam, malai ce sai irinsa, gwaraza irinsa a cikin sojin musulunci. Dan a cikin sojin musulunci ba kowa yake da jarumta irin nashi ba. Falam yazal yuqatil, malai ce bai gushe ba yana ta yaƙi, wa yuqatil, yana ta yaƙi, hatta shaɗa fi rimahil qaum, har sai da ya halaka saboda ruwan kibiyoyi da sojin Rumawa suka masa, wa khara sari'an, ya faɗi a wajen a mace. Annabi dama ya faɗa shi za a fara kashewa ko? Shi aka fara kashewa. Wa hina idhin, a take akhadha rayat Ja'far ibn Abi Talib, da ya faɗi tutar ta yi lu za ta faɗi, Ja'far yayi sufa ya tare tutar, ya ɗaga ta sama, ya canza mata hannu, ɗauki takwabinsa, aka mai da ƙarfe wuta. In ta faɗi ya kama yi nasara akan musulmai ai ba za ta faɗi ba. Wa tafiqa yuqatilu qitalan munqati'an nazir, malaki cewa ya zama shi ma ya fara wani yaƙi. Malaki wadda wannan yaƙin abin da Bahaushe yake cewa ya fi ƙarfin tunanin mutum. Yaƙin da yayi ba zai kwatantu ba kawai. Hatta idza alhaqahu alqital, malaki tun yana ɗan yin yaƙin daga nesa nesa, yana ɗan wanda ya zo kusa ya kashe shi, yana da ɗan tazara tsakanin shi da shi, da ya zama gaba ɗaya wayannan mutanen sun kewaye shi, kaddara fa mutum 200,000, kuma wannan tuta ita ake nema kawai, daga an kashe mai tuta to an ci nasara akan ku, don kowa ma guduwa zai yi, kenan ƙarfin ku ya ƙare. Da ya ga mutanen gaba ɗaya sun riga sun kewaye shi, yana tsakiyar su, iqtahima an farasihi, kawai sai ya tsalle ya duro daga kan dokinsa ash-shaqra, da sunan dokin nashi ash-shaqra, fa qaraha, yana durowa kawai ya sa takwabinsa ya farka cikin dokin.
Me yasa idan aka kashe shi ba sun samu ganimar doki ba? To bari musu asara, sai farka cikin dokin. Sun maƙatala hatta qudiya yaminahu, ya dinga yaƙi, ya dinga yaƙi, tuta ɗaya a hannun hagu, yana yaƙi da hannun dama. Sai suka yi ƙoƙari suka ga duk a wannan kewashin da suka yi, sai kashe su yana zubar da su. Wallahi idan kana so ka ga wanda ya fi kowa jin daɗin fim, shine yaro da mace. Ko in ana kallon fim, wanda ya fi kowa more fim shine yaro da mace. Sai ga idan yaro na kallon fim, za ga har yana kuka. Mace tana kallon fim, za ga tana kuka ba. Su gani suke abin kamar da gaske ne. Ko a fim za ga mutum 30 sun kama actor, shine actor ba shi gwazan star, an danne shi haka. Can sai a ce ga mutum 30 sun danne shi, sai ga yayi, sai an kyamara yana numfashi. Wai idan yayi, wai sai yayi me? Idan ba fim ba, a yanzu ko yara yanzu irin waɗannan yaran su 30 suka danne ka, wallahi baka saka daga su ba. Eh fa 30 a wata ga mutum 50 sun taka mutum kai. Allah Allah ya rufa asiri. Eh, lokacin muna yara muna kallon Spider-Man. Kun tuna shayi tsohon fim ɗin nan Spider-Man? A fatun shi akwai inda ai yake tare wani jirgin ƙasa, kun tuna? Da kafar sai tare jirgin ƙasa zai fada wani rami. Wanda muke kallon fim da shi lokacin da aka zo jirgin, ai ka san jirgin zuwa kin gaba rami, ai kawai da yanzu rami ta daga ramin za a fada. Bai san kawai Spider-Man din a ɗaki aka yi shi ba. Duk wannan abu da ka gani a ɗaki aka yi shi, ba wani kawai wani abu ne aka ba ma jirgi fa ne ba, fiction ne. To shi nan yaro da mace su ɗauka abin da gaske ne. Su wayannan na sahabban, wallahi Allah madaukin sarki ne ba su ƙarfin imani da kake ganin wani abu zaka ji kamar mutum ba zai iya ba. Ka ji abin mamaki, da tuta a hannun shi na dama da na hagu, yana yaƙi da hannun dama, ya suka gafa wannan mutumin kashe su yake ta yi kuma da hannu ɗaya. Sai suka yi ƙoƙari suka ce to bari su yanke hannu ɗayansa. Sai suka yanke hannu mai takwabin, shi da take kashe musu mutane ba. Da suka yanke masa hannunsa mai takwabin, hannun yana faɗuwa. Wani abin mamaki, a cuta tana hannunsa na dama ne da farko, yana yaƙi da hannun hagu. Da suka yanke hannun daman don cuta faɗi, fa kaza rati bishimalihi, tutar ta yi lu za ta faɗi, sai sauri ya cafe da hannun hagu. To yanzu kuma da wani hannu zai yaƙi? Wannan dai an riga an yanke ta. Haka ya riƙe tutar nan a sama yana yaƙi da ƙafa da wannan dungulmin, ba damar riƙe takwabi. Hannunka a yanzu a ce an filla hannunka ya fita, amma ka ci gaba da yaƙi? La ilaha illallah. Haba, in ka ga yanzu a nan mutum ya tashi da mana tsirara, cin naka cije shi. Allah daga cikin Allah yanzu a nan wani tashi ya so mana tsirara saboda cin naka ta cije shi. Ba za a gane wannan ba sai ka dangare ya shigo cikin mata. Kun yarda? Za ka sha mamaki, kaga ana ta kunce zai, wai kadangare ake jin tsoro. Su sabbai an cire hannun ma, amma ina, wallahi hannun baya gabansa. Har a cikin tabi'an sami irin wayannan mutane. Akwai tabi'i ya samu kansa a kafarsa. Mun karanta tarihin shi a karatunmu na suwar min hayat tabi'ina yi. Ya samu kansa a kafarsa, kansa ta cinye masa kafa. Sai ya zama likita masu magani suka ce idan aka bar kafan nan tana tahowa za ta cinye duka jikinsa. Sai aka ce to yanzu ya za a cire masa kafar? Sai likitocin suka ce to sai dai a bashi giya. In ya sha giya ya zama yana tangadi, to ba zai ji zafin ba. Matar ta ce ba sai an yi haka ba, ni na san lokacin da za a yi yanke masa kafar bai sani ba. Suka ce mata yaushe? Ta ce in ya fara sallah. Wallahi malam, ta ce in ya fara sallah za a yanke kafa, wallahi bai san an yanke masa kafa ba, ai yana ganawa da Allah ne. Da haka sai da shi bai sani ba, da aka ya fara sallah sai ta kira su, bai san za a yanke kafa ba. Da ya sujjada, in ya sujjada yana dadewa a sujjada, dadewa sosai irin sujjadan annabi. Ya kafa goshin sa a ƙasa yana ganawa da Allah. Ai a lokacin kafa kusa da Allah ya lokacin da kai sujjada.
Yana ta ganawa da Allah, yana ta ganawa da Allah. Kawai likitocin suka zo da addarsu, suka sa suka sare kafar. Kashin ma bai gama fita ba, wani wajen da nama ya ɗan rage, aka sake sawa aka sara, aka sake sawa aka sara, ana tai aka cire kafa. Wallahi ba anesthesia aka cire kafar. Aka kawo soyayyen mai aka zuba a wajen dan jini ya tsaya, ya soye wajen. Yana sujada, wallahi bai san an yi ba, bai san an yi ba malam. Shi yadda ya gane an ci yanke masa kafa shine da ya gama sallah. Idan gama sallah ba za ka dan gyara kafa ka yi tasbihi ba? Da ya gama sallah ya dago abu kawai sai ya ji abu dan kaɗan. Yasa abin ba yawa, ya ce me ya faru? Sai matar shi ta ce an yanke kafan ne. Ya ce yaushe? Ta ce kana cikin sallah. Shi Allah mai iko, ciwon kafan ne ya tsanani haka ko? Alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Malam, irin imanin ka ba? Ga irin imanin. A to ai la ilaha illallah. Takara dama da zuwaye a kai dai ka ce mu dai Musa ya ce a bakin baranda ko? Musa ya ce an dan buɗe ƙofa mun zauna a bakin. Ya fa biya wani imat. To haka fa walam yazal biha ta'uda shimalu fa tadanaha bi adhihi. Ka ji wani Allah, an yanke wannan, an yanke wannan, bai tsaya ba sai yawa tutar haka tsakanin nan dantsan sana nan da nan sana nan, ya hada ya riƙe tutar a sama dan kar ta faɗi. Ana ta yaƙi, ana ta yaƙi, tuta a sama a haka. Falam yazal rafi'an iyaha ta qutila, tutar ne tana sama wala har sai da suka ci nasara suka kashe shi. Yuqalu, malaman tarihi sukan cewa ma ina rumiyan darabahu darbatan qat'atu nisfayn. Su wannan mutanen Ruma da suka ga irin abin da ya musu, da suka zo suka same shi da wannan to a tsakanin dantsan shi guda biyu, suka dinga sara mai takwabi takwabi, sai da suka tsaga shi gida biyu. Wa asabahu Allahu bi jinahihi jinahain fil janna. Manzo Allah ya ce an yanke masa hannayen shi guda biyu a filin yaƙi. Na gan shi a gidan aljanna, Ubangiji ya sa mishi fuka-fukai guda biyu na aljanna, yana ta lullukawa a cikin aljanna, duk inda yake so kawai sai fi, kawai sai ya je shiga. Wallahi malam, ya tsiru bi hayatu ya sha. Manzo Allah ya ce duk inda ya ga dama aljanna kawai zai fire ya je. Walidhalika summiya Ja'far tiyar, daga lokacin ake cewa Ja'far mai tashin tsuntsaye. Wa bi Ja'far dil jinahain, ake cewa Ja'far mai fuka-fukai biyu. Rawal Bukhari an Nafi', Bukhari ya roto magana daga Nafi' an Ibn Umar akhbarahu, cewa sahaban Annabi da Abdullahi dan Umar ya ba Nafi labari bawansa cewa annabi waqafa ala Ja'far yawma idhin. Abdullahi dan Umar ya zo ya tsaya akan gawar Ja'far a lokacin da aka gama yaƙin, wa huwa qatil, an kashe shi. Fa'adattu bihi 50 baina ta'anatin wa darba, ya ce a jikinsa sai da na irga tsakanin sara da suka, sai da na irga guda 50 sannan ya faɗi ya mutu. Sai da aka mai sara suka sama da 50 sannan ya faɗi. Laisa minha shay fi duburhi, a bayansa babu komai wallahi, a gabansa ne gaba ɗaya wannan sara da sukan da a iya daga fuskar shi zuwa kafar shi ta gaba, bayan shi lafiya lafiya, yani zaharahu, bayan shi babu komai. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya daban, qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce kuntu fihim fi tilkal ghazwa, ina tare da wayannan bayan Allah a wannan yaƙin. Faltamasna Ja'far ibn Abi Talib wajadnahu fil qatla, ya ce sai muka nemi Ja'far ibn Abi Talib, da muka samo shi sai muka samu gawarsa a cikin matattu. Wajadna ma fi jasadihi bid'an wa tis'ina min ta'anatin wa ramya, ya ce wallahi tsakanin sara, tsakanin harbi da kibiya da suka da mashi, ya ce sai da muka samu 90 da ɗoriya, 90 da wani abu sannan faɗi, 90 da wani abu wallahi sannan faɗi. To ni na ga mutumin da akan allura ya mutu a garin nan. Allah na ga akan allura ya mutu. To ko ban ce mutu akan allura ba, ku ji mana. Ina wannan 7 days din da ake yi? Ai ka san da shi ne ake ce masa rugurugu, kun tuna? Shi ne da ai rugurugu, amma da ya fi wani tsanani ko? Yawwa. To lokacin da ya fara rugurugu, sai aka ce tun yana makaranta secondary school a Jigawa, Sai aka ce za a masa allura. Ai kaka ana yin atamita ai. Shine ko maganin sai ta baka maganin ƙirkewa. Sai ce wallahi shi ba za a masa allura ba. Aka yi, aka yi, aka yi, ce wallahi ba za a masa ba. Aka ira ɗalibai suka danne shi, abin ya gagara. Sai makaranta ta rubuta leta ta ce to ya taho gida in dai ba zai da masa allura ba. Ya taho gida. Nan ma da ya zo sai aka ce sai dai allura. Ya ce shi kuma dai sai dai masa allura to sai dai ya mutu. Shi a duk duniya ba abin da yake tsoro irin allura. A lokacin kuma ya kusa shekara 30. Duk duniya an kana so ka tsorata shi, kawai ka zo da allura gabansa ko ta ɗinkin hula ne, yanzu za ka firgita shi. Eh fa, kawai shi baya ƙaunarta kwata-kwata. Baya ƙaunarta. To yanzu mutumin da baya yake tsoron allura, talk less of ka fara maganan wuka, takobi, mashi. Ai ba za a kai mai masa mashi biyu ma zai mutu ai. In aka masa ɗaya ma kawai mutuwa zai yi. Amma wallahi bayin Allah nan, shi yasa Allah ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Inda za mu imani irin na sahabbai, Allah ya ce wallahi mun shirya. Sa irin wannan wahalar da bayan Allah nan suka sha da irin famar da suka yi, idan ga wani ya sha shayi, ya yi rawani, ya zo yana zagin, sai ka tausaya masa. Ka duba irin wannan wahalar fa. Tukunna fa addinin ya zo ya same ka. Wani malami ya ce mu yanzu ba mu kai riban musulunci ba. Wallahi ba mu kai riba ba. Duk wata wahala, in yanzu a ce misali a ce yaƙi da ya cika sharuɗan musulunci zai tashi. Yaƙi da ya cika sharuɗan musulunci gaba ɗaya, sharuɗan musulunci su cika. Malamanmu na addini, jagororinmu na addini su ce ya yanzu sharuɗan yaƙin musulunci gaba ɗaya sun cika. A yaƙi tsakanin musulmai da wanda ba musulmi ba. A ce duk sharuɗan su cika. In ka lissafa musulmai guda 1,000, 950 a ce ba za su je ba. Kun yarda? Wannan ya cika sharuɗan da daga ka mutu aljanna za ka tafi. A yanzu 950 ba su iya zuwa ba, 50 ne ko za su yi kundin bala su je. Kun yarda? To su a wancan lokacin idan ba a sa sunanka a cikin takardar tafiya yaƙi ba, sai kuma gida ka fara kuka. Kawai sai kuma gida ka fara kuka. Imanin ba iri ɗaya ba ne fa. Ka kula, shi yasa Muhammad Muhammad Sallabi mai littafin Ad-Dawlatul Hadisiyatul Muslima yake cewa tarbiyyar da zuciyar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka samu, tarbiyyar da zuciyar ta samu ba a fagen yaƙi ba ne kadai. A kowane ɓangaren rayuwa sahabban annabi sun samu wannan tarbiyyar. Yace idan ka samu sahabi yana sallah, hadisin Abi Dawud, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, farko da Allah ya saukar da ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, sahabbai sai suka ce to wannan ya muzammil qumil layla illa qalilan nan hadda su take nufi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga bayan manzo Allah aka fara qiyamul layl daga farkon dare zuwa ƙarshen dare. Wahayi kuma bai sauko ya takaita musu wannan sallar ba, sai da suka yi kusan kwana 30 suna irin wannan sallar. Kowane sahabi sai da kafar shi ta kumbura, wasu ma kafan sai da ta tsage. Kwana ake ana sallah. Allah bai saukar da ƙarshen muzammil ba, can da ƙarshe bayan wata sai Allah ya saukar da faqra'u ma tayassara min alquran. Allah ya saukar da karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Amin gane kuma illa qalilan nisfu aw yanqus minhu qalilan aw zid alayhi wa yatil qur'an tartila. Daga can daga baya ta sauko. Sabon manzo Allah kafar su kumbura take yi. Haka idan ka zo maganin azumi, sai ka samu sahabi ya ce ya manzon Allah ni fa ba zan iya rayuwa ba wallahi sai dai kullun kullun ya azumi. Ibn Juwashim ya ce ya manzon Allah ka ganin nan wallahi ya manzon Allah ni ba zan iya rayuwa ba kullun sai dai kawai in ina azumi. Ya ce ya manzon Allah ina yin bulaguro, ya za annabi ce in ka zaka iya kai azumin ka bulaguro. Shi kwanciyar hankalinsa da zaman lafiya shine zama yana azumi. Shi dan baya azumi baya jin daɗi. Komai da ka sani suna su kawai Ubangiji yayi su very special ne. Tarbiyya ce a wajen malamin da yafi kowane malami zama malami suka samu tarbiyya. Sun ji magana daga bakin wanda yana maka magana zaka ji kamar ta gaba ɗaya jikin magana take shiga ne. Zaka sai suka samu tarbiyya. Wala ma qutila Ja'far. A wa fi riwayatil Umari an-Nafi ziyada.
Nafi yake cewa fa wajadna zalika fi ma aqbala min jasadihi. Abdullahi Umar ya ce mun samu wannan gaba ɗaya sara da sukan ne a gabansa, babu a bayansa. Wala ma qutila Ja'far. Lokacin da aka kashe Ja'far ibn Abi Talib ba da an qatala mithla hadhihi ad-darawati wal basalati. Malai ce bayan yayi irin wannan yaƙi na tsanani da yaƙi na gwarzantaka, akhadha rayatu Abdullah ibn Rawaha. Kawai da aka kashe shi, Abdullah ibn Rawaha sai ɗauki tuta. Dama haka manzo Allah ya ce. Wa taqaddama biha, Abdullah ibn Rawaha ya jagoranci sojojin musulmi aka yi kan wayannan mutum 200,000, wa huwa ala farasi, yana kan dokinsa. Fajala yastanzilu nafsahu, sai ya musu wata dabara, sai yayi kaman ya sauka a doki kuma sai ya ƙara komawa. Ana yaƙin sai cirba gan shi a ƙasa, kun ba da gan shi a sama kuma sai tsalle ya ƙara komawa. Wai taraddadu ba'da taraddud, yayi gaba yayi baya, yana kai yana ƙasa, yana kai yana ƙasa, hatta hala hidatan thumma qala. Kai da ƙarshe dai sai dai wata karkata mai nisa ya dan bassu, ya dan nesanta da su, sai ya ce aqsamtu ya nafsi la tanzilannahu. Yace ya kiraina, aqsamtu, na yi rantsuwa da Allah, ya kira ki saurara, zaki saukan ma dukkan abin da ya same ki, ki mu'amalance shi daidai. Kenan wannan dokin da nake kai da wannan zille zille da nake na dabarar yaƙi, ba haka muka yi da ki ba ya raina, zaki sauka ne ki tinkara abin da yake gaban ki. Karihatan aw la tutawi annahu, ko kina so zaki tinkare shi, ko ba kiya so zaki tinkare shi, haka muka yi da ki. In ajlaban nasu, idan mutane suka taru suka yo kaina, wa shaddu ranna, suka tsananta ihu a kaina, mali araki takrahinal jannata. Yace ya kirna, wai me yasa nake gani yanzu kaman ba kiya son aljanna ne, har kina dan wani gaba kina yin baya? Aljanna ne ba kiya so ne? Aljanna ce fa a gaban mu. Yanzu kamar yana magana da ransa ne. A zaka sa mutum shi kan lokaci yana magana ai shi ni me yasa ma ne kaza ne, me ya kai ni ne ma, a amma fa kuma da na yi kaza da na yi kaza fa, wallahi fa ashi da na more, ana na yi kazan nan, wa yanzu wani ya tambayi, sai ka ji kai kadai kana magana da ranka irin wannan ne. Kai yana wannan gar sun manazala, kawai sai ya sako gaba ɗaya, ya yanke hukunci yanzu ya bar sama. Fatahu Ibnu ammin lahu bi araqin min lahamin, wani dan babban sa a wannan farfajiyar filin yaƙin fa ya zo masa wata jijiya ta nama. Fa qala shaddi biha sulbaka, ya ce baba ga wannan jijiyar nama ne haka, jijiya da ake ci a jikin nama, ya ce ka tamke kwankwasanka da shi. Fa innaka, kaman yayi damara kenan ba, ya dan sake samun ƙarfi. Fa innaka qad laqita fi ayyamika hadhi ma laqita, ya ce gaskiya a wannan a rayuwar taka ta yanzu na san ka hadda abin da ka hadda shi na tashin hankali, kenan akwai buƙatar ka sha damara. Fa kaza min yadihi, ya karɓi wannan jijiyar a hannun ɗan ɗan uwansa. Fanta saminhu nasatan, ya dan gutsira haka kaɗan da ɗan bakin haƙorinsa, ya dan gutsira nama kaɗan a jiki. Thumma alqahu fi yadihi, kawai sai ya ga yana ɓata lokaci shi ma wajen cin wani nama, shi ne yanzu aljanna tana jiran shi, kawai ya jefar da wannan naman, wannan abin a hannunsa. Thumma akhadha sayfahu, ya ɗauki takwabinsa, fataqaddama, ka sai ya dan gefe dazu, kawai ya tinkaro arnan, faqatala, ya dinga yaƙi hatta qutila, har shi ma sai da aka kashe shi. Arayatu ila sayfin min suyufillah. Khalid ya ɗauki tuta. A ne samo sunan sayfin min suyufillah. Kaga tun daga wannan sunan, wallahi a lokacin mulkin Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar, wallahi yaƙin da Khalid yayi ba za ka yi tsammanin, za ka ce kaman ba mutum ba ne. Mutumin da lokacin da suka kai wa ƙasar Farisa hari, mutane ne dubunnai suka taru iya kallonka. Su sabai a lokacin ba su 5,000 ba, mutanen da su tunkara dubu ɗaruruwa. Ya tsaya ya ce sabai ya za a yi? Suka ce gaskiya akwai buƙatar a tura Abubakar sai ya turo wasiƙa ya ƙaro mayaƙa. Ya ce wani mayaƙa ne? Suka ce to gaskiya wayannan mutane a kansa akwai haɗari. Ya ce wallahi ne ko babu abin da ke gani mafi sauƙi irin yaƙan wayannan mutanen. Amma kowa abin da yake so shi lokaci ne komanda, dan ta Abubakar ya bashi komanda, sai na Umar ne ya sauke shi ya ba Abdurrahman ibn Auf. Ya ce kamata yayi kawai abin da yake so tun a matsayin na komanda kuma da'a, kowa ya shiga sauya shiga layi. Aka yi sahu aka shiga layi. Ya hau dokin sai ya zo gaba, ya yi kabbara ya kabbara ya ji shiga takwabinsa, sai ya ce a ciro masa wanda za su yi faɗa da shi, gwarzon su kenan.
Da aka ciro gwarzon nan Khalid, ba tsaya an yi wani turame da yawa ba, mun san turmi ai, ba tsaya wani turame da yawa ba, wallahi Khalid ya kashe shi. Wanda wannan mutumin shi kuma ƙasar Farisa suna ganin shi daidai yake da shi kaɗai, daidai yake da mayaƙa 2,000. Wallahi Khalid no nonsense, 2 minutes bai kai bai kashe shi. Duk da haka sahabbai ba su ƙarasa nutsuwa ba, saboda akwai kwamandan su yana tsakiya, shi ne kuma kaman sarki sarki wanda aka turo zai jagoranci yaƙin. Yace na san me zan yi. Wallahi wani abin da zai baka mamaki, abin nan Khalid bin Walid da ya taho akan dokin sa ya baro inda sahabbai suke, da ya taho a guje akan doki, su wayannan tawagar suna gaba sun yi tsammanin da dokin zai shigo cikin su. Muna ganewa? Ashe dabara yayi, yana tahowa sai da ya zo dab, kamar bai wuce daga nan zuwa ƙarshen masallacin nan ba ne inda sahun su yake, kawai sai sauri ya bar kan ya cire kafarsa a matakala, ya hau kan sirdinsa. Ai ka san doki na gudu ai. Kawai sai taka kan dokin yayi tsalle inda zai je dira, kawai sai jikin wannan babban mutumin, wannan kwamandan nasu. Iya kashe wannan mutane guda biyun, mutum 5,000 da ba su wuce mutane kusan 20,000 wallahi suka gudu. To a nan ya samo sunansa Saifun min suyufillah, takwabin Allah. Wa hina idin taqaddama rajulun min bani Ajlan. Malici a wannan lokacin ne wani mutum mai dan kabilar Banu Ajlan ya gabato, ismu Thabit bin Aqram, sunan Thabit ibn Aqram. Fa akhadha raya, ya ɗauki tutar musulunci, wa qala, ya ce ya ma'asharal muslimin, ya ce ya ku taron musulmai, istalihu ala rajulin minkum, ku yi shawara da wuri-wuri, ku tsaya akan mutum ɗaya da zama tumo komanda. Qalu anta, suka ce tunda ka riga ka ɗauka kawai kai ne komanda. A to waye zai ɗauka? A kana ɗauka fa ka ɗauka a bakin ranka ne fa. Qala ma ana bi fa'il, ya ce a'a ni ma bazan ɗauka ba. Fasalaha an-nasu ala Khalid bin Walid, atake mutane kawai suka yi meeting suka ce a ba Khalid. Falamma akadha rayatu qatala qitalan maridan, Khalid ya ɗauki tuta yayi yaki mai tsananin gaske mai ɗaci wanda wayacce mutane sun ji ba daɗi. Fa qarra wal Bukhari an Khalid bin Walid, Bukhari ya rawaito mana da Khalid bin Walid qala ki cewa laqad inqata'at fi yadi yawm mutata tis'ata asyafin, ya ce wallahi a hannuna ina yaki takobi saboda zunzurutun sara da suka da karo da karo tsakanin takobi da takobi, takobi ya lankwashe ya lalace ya karye ya zama sai hannunsa hannu in wurgar in karɓi na wani. Yace sai da na bashi takuba guda 9. Fama baqiya fi yadi illa safihatan yamaniya, ya ce babu abin da ya rage a hanna sai wata yar wuka mai fale da ake ce mata saifatul yamaniya, wuka ce ƙasar Yaman ake yin ta, ba ta da irin karfanta ba mai ƙarfi ne sosai, yar fale fale ce. Wa fi lafzin akar laqad daqqa fi yadi yawm mutata, ya ce a hannuna na kwankwatsa takubba tis'ata asiyafin, nan takubba guda 9. Wa sabarat fi yadi safihatan li yamaniya, ya ce sai wata wuka ce yar ƙasar Yaman ta rage a hannuna. Wa qad qala Rasulullahi yawm mutata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Mu'tata yake cewa mukhbiran bil wahyi, yana ba da labarin wahayin da Allah ya gaya masa na abin da ya fara a can ƙasar Rum, qabla an ya'ti ila an-nasi al-khabar fi sa'a min sa'ati qital, kafin labari ya zo mutane daga farfajiyar filin yaƙi, annabi sai ya ba su labari daga wahayin da Allah ya masa cewa akhazarat Zaid fa usiba, an je yaƙin an fara, Zaid ne ya ɗauki tuta a farko amma an kashe shi. Iyalan Zaid tun a lokacin suka ji an kashe Zaidu. Thumma akaza Ja'far fa usiba, Ja'far ma ya ɗauki tuta shi ma an kashe shi. Thumma akaza Ibn Rawaha fa usiba, Abdullah ibn Rawaha ya ɗauki tuta shi ma an kashe shi. Wa inahu tazrafan, idanun manzo Allah tazrafan suna zubar da hawa yake ba da wani labari. Hatta kaza sayfun min suyufillah, manzo Allah ya ce daga nan ne wani takwabi cikin takubban Allah ya ɗauki tutar, hatta fataha Allahu alaihim, kuma ikon Allah wayannan mutane mutum 200,000, 200,000, wallahi abin da zai baka mamaki, da kafarsu falle falle walle walle gudu wallahi suka yi. Allah malam, juyawa da baya suka yi, walla dubur baya suka juya suka gudu. Zaka ji rana ita yau an yi nasara akan mutum 3,000, sun yi nasara akan mutum 200,000. An yi nasara, an ci nasara a yaƙin. Ta za gane Allah ne yake yaƙin ba musulmai suke yaƙin ba. Nihayatul ma'arika, za mu tashi inda yaƙi ya ƙare, sai mu ji kuma adadin wanda aka kashe daga dukkan ɓangare.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Kai za ga mana ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.